Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi. Nika Abu Dawud a nawa ya rasu? Ko mai sunan shi? To, mun samu sunansa. Hijira tana shekara na ya rasu? Al-mutawaffa sana ta kam? Shi ne farko abin da muka fara karanta a littafi. Ka manta ko? Ya kwana biyu ba laifin ku ba ne. Kun manta? To ni ma na manta. Babun fil istimar, muna cikin kitabun nikahi jama'a. Mun zo babin wato neman izini ko shawartin ya mace ƙarama sadda za a aurar da ita. Kana da ya mace ta kai aure, ka shawarce ta, ina so in haɗa ki aure da wane. Ya in ta yi shiru, to ka je ka fara shirye-shirye. In ta yi kuka, ka fara shirye-shirye. Haka shari'a kam take. Shirye-shiryen aurar da ita ma ta yadda. In ta yi shiru, ka je ka fara kintsawa, ta yadda. In ta yi kuka, hawaye, ta yadda, ka je ka shirya. In ba ta yadda ba, za ta ce ma a'a, kai tsaye, ba kunya ba tsoron Allah. Kaga za ta ce ma a'a. Na hawaye, hawayen wai sai ka taba ka ji. In ya zo da sanyi, gamsuwa ce. In ya zo da ɗumi, tilas ne. Shi ne tafsirin hawaye. Malam Bashar ma akwai rigima. Ka bari mana mutane kawai a gaya musu da abin. In yi ne danko ko? To mun karu da ilimi. Wanda muka ji dai shine ɗumi ko kuma sanyi. To ina da dama ban shawarce ta ba kan aurar da ita? Na'am. Malikiya, Auza'i, sauransu suka ce kana da wannan dama. Amma ita kuma tana daman ta kai ƙaranka ba. Ba ka yi abin da ka dama ba kai ma? In ta kai ta shiru ta ma da'a, haka ake so. Kuma tana da dama ta yi appeal. Domin za mu karanta wacce ta yi appeal ne. To, in ta yi appeal ya za a yi? Raba auren za a yi. In ta ce ba na son shi, shi kenan raba auren. Ba na son shi amma na haƙura. Shi kenan. To shi ya kiyaye ran da ya ɓata masa rai. Wannan matsalar tana nan gun ango ne. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا أبان حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة. أبي سلمة هو من اسمه كنيته. Ba samu masa wani suna ba. Abu Salama dai alkunya ce, amma ba samu wata sunan ba kuma, ko wani sunan ba. Yace Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce la tunkahu thayyibu hatta tusta'mara wala al-bikru illa bi idniha. Qalu ya Rasulullah wa ma idnuha? Qala an taskuta. Izinin ta shine ta yi shiru. Na'am. Sadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aurar da yarsa Fatima, sai na Abubakar ya zo fara neman ta a farko. Ya yi shiru. Sai na Abubakar shi ma Umar ya zo daga baya, manzo Allah ya yi shiru. Bai ce musu komai ba. To, Jibril zai same shi ce ka aurar mata Ali ibn Abi Talib. Bai da wani zabi kuma da rage. To, sai ya aiki Ali ibn Abi Talib baya gari, sai ta zo gunsa. Yar baba ce dama. Sai ce mata ina son aurar miki da ɗan baffanki, ɗan baffana Ali bin Abi Talib. Ta ce bai da kuɗi. Manzala ce ya zai kuɗi yana ƙarƙashi na? Yaron gida yana kuɗi ne in mai gidansa yana da kuɗi. Ko?
In mai gidansa na da kuɗi sai ya yi kuɗi, mai gidansa bai da kuɗi sai ya zauna bai da kuɗi, kamar laifin ba nasa ba ne. To sai ce amma ko zan aurar miki wanda ya fi ilimi, wanda ya fi tsoron Allah. Kin yadda da wannan? Ta yi shiru, tana da zabi. Sai ta ce masa Allah ne ya umarce ka? Sai ce na'am. Sai ce na yadda. Ta ce na yadda. Da haka suka ce. To nan suka ɗauko cewa lallai komi darajanka komi girmanka shawartan yarka nan ba laifi ba ne. Annabin Allah ya yi wannan abu, ko ba haka ba? Kiranta yayi ga abin da nake nufi su akin nake so na yi. Kai ma abin da zai sa ka haka kuma zaman lafiya kai da yar nan tun kuna zan tun bata kai haka ba. Mafi yawa yayanmu, ina maimaita wannan magana, tun yara ƙanana muna runguman su, muna wasa da su a cikin gida. Jimo yaran mata sun fara girma, sun fara gudan mu, mun fara gudan su. Wannan bai da wani al'ada mu ce ba ta da daɗi gaskiya, ba kyau. Ya kamata a kawo su kusa. Nan ne kake da ikon ka ce zan auren mata, don kuna zaune lafiya, akwai siyasa tsakanin. Kuma nan ne in bata gamsu ba cikin nutsuwa za ta ce ma ban gamsu, saboda dama kuna akwai hira tsakanin. Amma baka da hira tsakaninka da ya mace sai dai wasiɗar mahaifiya ko yafen doni ko makamantansu. Wannan ya kamata uba ya ji da wannan shamakin nan na tsakaninsa da yarsa. Al'ada ce nan muke yin ta, ba addini ba ne, al'ada ce. Al'adar akwai kara ne ko mene ake ce masa, kunya ce ko menene, ban sani ba. Amma dai ban sani ba, to a cikin Fulani akwai wannan abu sosai, ban sani ba ko sauran ƙabilu akwai wannan ko babu. Amma ya kamata a rarrage shi, ya zama akwai contact tsakaninka da yar, kuna hira. Haka kawai kafin ta kai auren ka, to in ranar auren ki ya zo za a yi kaza da kaza da kaza, abinda ba za mu iya yin shi ba kenan. A wannan kan ki bari sai lokacin bikin ki ya tashi, kai da kanka kake sa mata suna akwai bikin a gabanta. Mafhum? To nan kam in Allah ya yarda. Sannan kuma abin da yake taimakawa mutum wajen ya ce zan aurar miki wani, akwai ɗaukan ɗawainiyanta complete. Haka ne? Ya mace ce, ka bari sai uwarta take saya mata jambaki, gazal, wani abu da aka kawo a shida ne sunan ci gwamnati ashadu, amma ba na kiran sallah ba. Idan bayan abubuwa duka complete, kai za ka ɗauki wannan ɗawainiyar, kuma ka dinga monitoring bayan wasu watanni, kayan shafe-shafen ki ya ƙare ne, kina da kayan kunne sabo, kina da abu wuya mai kyau haka. In ka ɗauki wannan ɗawainiyar kai kake yin kuma insha Allah za ta gane cewa ran da kace za ka mata aure, wancan abubuwan da za ta taimaka ma. Amma tun da ta yi wayo, ba ka saya mata kayan sakawa na ciki, ba ka saya mata kayan kwalliya, ba ka yin komai, sai mamata take mata. To da za ta yi shawara, waye yake da ƙarfi kanta? Amma in ka ɗauki wannan ɗawainiyar gaba ɗaya, ita mamar, ita uwar kanta kana da sai a kanta, kana da abun faɗa. Amma in ba wannan ba, na ake samun matsaloli. Sai mutum ya tashi ya bar kowane abu, ya bar damammakinsa a baya, sai ranar auren da yarsa cewa shi dottijo ne a gidansa. Ba zai yi ba malam, zai yi ba. Wani tsoho alkali yana ce mana shawarwari da mutum ba dole ba ne ba. Ka san mafi yawa nan ƙasashen mun nan mu ba ma yarda da shawarwarin mata. Mu ba mu karɓan shawarar mace ma kaskanci ne gumu. Ko me yasa? Amsa nake so, wai za ka zama mijin hajiya. Karɓan shawarar mace mu gunmu, an taɓa cewa wani dattijo ne ya kawo, ana zaune a majalisar sarki a nan cikin ƙasashen mu na ƙasar Hausa nan. To shi duk sanda aka faɗi magana a fada sai ya ce ai hajiya ma haka ta ce. To dalilin koransa kenan a fada. Cewa kai wai duk ka mai da mu yadda kake ne, duk magana da faɗa in ta dace da wanda hajiya ta faɗa daidai ce, in ba ta dace ba mu ma mun zama mutanen banza. Aka ta kore shi a fada. Sai ce idan ka zo ka gaya matarka ina so in haɗa ‘yata da dangin suwa ne, in ta ce ma eh irin suwa ne ai daidai ne a haɗa zuriya da su, mutane wanda suke da kaza da kaza da kaza, to shi kenan ka samu karɓa wajen auren yarka. In ta ce maka suwa ne, to kar ka gane zancen suwa ne, to ka bi a hankali. In kana so ka yi siyasa, ka zauna da yarka ku yi magana. In ta gamsu, ita uwar za ku iya rinjayanta. Amma in baka samu bakin zaren mahaifiyar ba, ka samu bakin zaren yar ba, to duk takunka ba zai cika ba. Za ka yi shi ka ce in ba na in sai dai in na mutu, to ba za ka mutu ba kuma za a yi. Ya kamata mu kiyaye ma'aikin Allah, annabin Allah ne, hikima gare shi, wahayi gare shi haka.
Amma irin waɗannan al'amura ƙananan nan har su kansu matayensa suke ba shi shaida a kansu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi mihnati ahlihi, haka yake zama a gidansa yana taya su hidiman gida. To lalle ne dole akwai, yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, khairukum khairukum li nisa'ihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairi cikin ku wanda yafi kusa da iyalansa, akwai jituwa tsakanin su, ni kuma tsakanina da iyalaina jituwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu koyi da shi ba. To ga abin da hadisin ne ya karantar da mu: la tunkahu thayyibu hatta tustamara. Ita athayyib wacce ta taɓa aure, bazawara kenan, to ba za a mata aure ba har sai an nemi shawararta. Wato sai ita ce take da damar yanzu, in ta ce ta yadda a auren, bismillah, in bata yadda ba kar ai. To a wannan hadisin kamar za ga mafhumul mukhalafa na ce ita bikra ba haka bace, tunda ya ce asayyibu la tunkahu illa, idan fa ghayruha tunkahu. Na'am, tunkahu. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilan waɗanda suke cewa mutum yana da ikon kama karya, wannan hadisin ba. To mu je mu je. Walal bikru illa bi izniha. Ita kuma ba istimari ba, izini ake nema. Ya ga abin nake so na yi, to nan ne izini zai fito. Kalu suka ce ya Rasulullah, wa ma iznuha? To ya ake samun izinin ya mace albikru? Annabi ya ce an taskuta, shirunta, wato sukutuha, shirunta shine izini. Zai zo fa iznuha sumatuha, kamar da mai risala ya kawo. Qala al-hafizu Ibnu Hajar ya ce wa abbara lisayyibi fil istimari wa lil bikri fil istizani. A hadisi abu biyu ne ya kawo. Su zawari su ne jami'in zawarawa. Zawarawa abunda hadisi ya nuna shine me? Yawa, shawara. Su ya ita in ta ce bismillah, kai baka da ikon tonkora ta akan abun da bata so. Sai ya ce walil bikri kuma al istizanu, izini ake nema. Fa yu'khadhu minhu farqun bainahuma min jihati anna al istimara yadullu ala ta'kidi bil mushawara. Wannan ababin shawara ne, in ta baka da tilas. Wa ja'al al amri ila al musta'marati wa li hadha yahtaju ila sarih bi idniha. Ita ana bukatan ta fito fili ta gaya ma me ke ciki. Amma ai ita wancan budurwa cewa aka in ta yi shiru ma ya wadatar. Kaga shiru ai ba sarahatan ba ne. Sai ce fil aqdi, a wajen ɗaurin aure sai ta fito ƙarara. Fa iza sarrahat bi man'ihi imtana ittifaqan. Ita bazawara in ta ce ba na so, to shari'a ma baya son aure. Har yanzu akwai wanda suke tilasta fa yayan su bazawarawa ma su yi aure ga wanda suke so. Wannan khilafa lil hadisi. Walil bikri bi khilafi dhalika wal iznu da'irun bainal qawli was sukuti. Ita kuma izinin ta nan na cikin gaba biyun nan ne, ko ta ce ba na so, ko ta ce ina so, ko ta yi shiru. Kaga kenan a wajen yarda akwai ta yi shiru ko kuma shiru. Zan yi miki aure da wani, to shikenan ka samu saraha kenan. Sai ta sunkuyi da kai ƙasa, nan ma ka samu shibhu saraha, wato nuna cewa sukuti, izin sukuti. Wasu kutu bil yafi amri fa innahu sarihun bil qawli wa inna ma ju'ila sukutu idnan fi haqqil bikri li annaha qad tastahi. Dalilin da yasa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ita ya mace wacce ba taɓa aure ba, in an nemi izini, wato an nemi shawararta, an nemi izininta wajen aurar da ita, zai iya yiwa ta ji kunya. Domin akwai hadisan da suka zo suka nuna budurwa mace da ba taɓa zuwa gidan miji ba, kunya take da shi matuƙan gaske. A da kenan ko har yanzu? A yanzu ana nan samu mana, nan samu ɗaiɗaiku, amma na da ya fi haka za mu ce. Wa fi riwayat Bukhari fa kaifa idnuha qala an taskuta. Shine abin da ya bayyana. To idan ka samu ta yi shiru, to fa lillahi alhamdu. Sai suka ce malaman fiqh sun ce karkashi wannan, kasan kai ma za su yi magana kan me suka ce. Az-zahiru, Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Khattabi ya ce az-zahiru fil hadisi yadullu ala anna al-bikra idza unkihat qabla an tustadana fasamatat anna an-nikaha batilun kama yabdulu inkahu thayyibi qabla istimal. A zahirin hadisin nan, in an saba shi aka yi auren, to auren zai iya bashi.
Aka ton ma'ana idan aka kama karya, ba a ce mata komai ba, aka je aka aurar da ita. To aure sunna ne da hadisi muka yi shi da ayoyi, haka ne? Ba neman shawaransu ko izininsu da hadisi ya zo, sai ka taka ka je kai. To in ta yi bore, auren ya bashi. Mafhum? Tayyib. Kamar da wancan kuma, in ba a shawarce ta ba, aka aura mata wanda aka ga dama, ta ce ba zai yi ba, magananta ya sha. Nan ma auren fa batil. Wa ila hadha dhahaba al-Awza'i wa Sufyan ath-Thawri, wa huwa qawlu ashabi ar-ra'yi, cewa auren zai bashi. Amma mu Malikiya mafi yawa da zaka ga ake bawa iyaye fa wannan, saboda Imam Malik shi ba wannan mahangar ba ce yake da ita akan wannan hadisi. Ba ka ganin nan abun yana tasiri gunmu sosai? Iyaye kana suna da fawa sosai akan 'ya'yansu mata, sabanin gabas inda Hanafiya take da ƙarfi. Ashe matsalar ta faru ne tsakanin sabanin fahimtar ma a'imman nan guda biyu. Mu muka gaji na wancan, wancan suka gaji na wancan. Wani abun da ya faru kenan. Qala Malik ibn Anas, ba shi kadai ba, wa Abi Laila wa Imam Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq as-Suri ko Ishaq ibn Rahawayhi, inkahul abi al-bikra al-baligha ja'isun. Ko ya aurar kawai yayi kama karya ya halatta. Shi yasa muke yi. Shi yasa yanzu an ce zai bashi sai ka ji ba daɗi. Mafhum? Tunda mafi yawa iyayen mu mata hakan aka yi, wataƙila mata haka aka yi. To sai wa illam tustazan, wannan kan ko an nemi shawaranta ko ba a nemi izininta ba, ya halatta aurar da su. Wannan shine abin da muka gada. Tayyib. Wa ma'ana istizanuha inna ma huwa indahum, abin da su Malikiya da sauran waɗanda muka faɗa, su Abi Laila, Ibn Abi Laila, su Ahmad, su Imam Shafi da Ishaqa, su ma abin da suka fahimci izini ala istidabatin nafsi dunal wujubi ne, kawai don zaman lafiya ne, ba na dole ba ne. Kaji abin da su suka riska? Wato a cikin hadisin ba wajibci, amma mustahabbi ne mutum yayi haka. Don me? Saboda zaman lafiya ka tsakaninka da yarka. Amma in ka bata tarbiya mai kyau, ya kamata ma ya da kanta in ka shawarce ta ce, to ni kam kai ne mahaifina, kai ne komai nawa, duk inda kaga ya cancanta, dan Allah zaka ji daɗi ko ba zaka ji ba? Duk inda ka kawai ya cancanta, na san ba za ka bani miji wanda zai cutar da ni ba, to ta daure ka, kuma wallahi daɗi zaka ji. To wannan abin da su Imam Malik da sauran abin da suka fahimta, suka ce a ce abun ba wai kama karya ba ne na dole, kawai a yi shi ne ala ɗibi nafsi. Menene ala ɗibi nafsi? Na cikin daɗin rai, wato cikin siyasa da lumana. Kama ja fil hadisi fi istimari ummahatihinna wa laysa zalika shar'un fi subati al-aqdi. حدثنا أبو كامل، كن جي في كن ده yake ciki. حدثنا أبو كامل حدثنا يزيد يعني بن زريع حا وحدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد المعنى حدثني محمد بن عمرو حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تستعمر اليتيمة في نفسها، فإن سكتت فهو إذنها، وإن أبت فلا جواز عليها. فلا جواز هنا با ta'addanci ba, ba halacci ba ne. Ai jawazi kan mun samu hadisin baya. Fala jawaza huna la ta'addiya, kar a mata ta'addanci ma, kar a tilasta ta. In an tilasta dai an ta'addanci a cikin lamarinta. Abin da yasa aka kawo lafazin yatima a nan, kowace mace take yatima? Yatima ita ce ‘yar da aka haife ta bata balaga ba, mahaifinta ya rasu. Ba ita ce yatima ba? To kawai an yi ta'abirin lafazin yatima ne kan juzu'in wasu mata, aka ba su kulliya na dukkan mata. Al-ikhbar fil hadisi yazidu. Qala Abu Dawud: wa kadhalika رواه أبو خالد سليمان بن حيان ومعاذ بن معاذ عن محمد بن عمرو. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا محمد حدثنا ابن إدريس عن محمد بن عمرو بهذا الحديث بإسناد زاد فيه قال: فإن بكت أو سكتت izini ne. In ta yi kuka ko ta yi shiru, izini ne. Zada bakat, ya ƙara wato fa in sakatat, aya baya kawai sukutin ne, amma wani a ruwaya an samu bakat. Qala Abu Dawud: wa laysa bakat bi mahfuzin. Amma lafazin bakat ɗin nan ba mahfuzi ba ne, wato ba a saba da shi ba.
Wa huwa wahmun fil hadisi, a wannan dai hadisin lafazin kukan nan, a dai nan hadisin wahami, wato mantuwa ce, min Idris aw min Muhammad ibn al-Ala, amma dai akwai shi, shi yasa ya ce fi hadha hadisi, wato wa fi hadisin akhar mawjud, shi ne isharar da Imam Abu Dawud yake faɗa. Qala Abu Dawud wa rawahu Abu Amr Zakwan an Aisha qalat ya Rasulullah innal bikra tastahi, ai karamar mace kunya za ta iya hana ta magana. Qala sukutuha iqraruha. Wato abin da malamai suka ce, ƙiyayya a cikin zuciya ba a sa mata tilas, so ba a tilasta shi. Ita zuciya ba ƙarfe ba ne, jini ne da nama da ruwa, saboda haka ba a tilasta shi. Ba wanda za ka isa tilasta shi abin da ba ya so, sai dai ya maɗa, amma ƙin na nan. Aka ce alkalbu la yudawa'u, zuciya ba a sa ta dole, a sa ta dole ta yadda da abin da ba ta so, a'a, sai dai ta sallama. Yanzu misali kana cikin bacci sai aka zo aka tashi aka ce lokacin sallah yayi, me kake so a lokacin kai? Na'am, me amma me za ka yi? To ran ba tilasta shi kai, ba wai ka masa biyayya ba ne, abin da yake so dai a ci gaba da bacci, amma kuma ga umarnin Allah ya zo, to sai ka tilasta shi a hakan har ya so. Wurin wani lokacin yara suna ƙin aure domin gudun wasu al'amura da suke cikin tunaninsu. In na je gun wane zan sha wahala don na ga kaza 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 kaza, to akwai kuma ɗabi'i ma kwata kwata ba na so. To in irin wannan ne, shi yasa suke cewa iyaye suna da dama su aurar kafin ma su samu, domin wataƙila irin ƙiyayyan nan ne sai an je kuma a samu abun da ma la yutawaqqa'u, abun da ba zata ba. Wata tana zuwa gida wanda za ta same shi mai sauƙin kai, mai sake hannu, mai kyauta, mai karramawa, sai ta manta da maganar ƙin da take yi. To shi yasa ake son kuma su kuma mazan su ji tsoron Allah, duk sanda suka ɗauki wata marainiya a gidan mahaifinta, su tabbatar da cewa dukkan wani abu na share musu hawaye sun ɗabbaƙa shi. Saboda kai ka san halin da ma ka ɗauke ta, ka san me ke ranta ne. Nawa aka yi a yi shi a babin so ma daga baya abu ya juya. Me yake juya shi? Bai kai ba za ka tambaya ba, me yasa da muke contact mai kyau, me yasa yanzu muke samun irin wayannan matsaloli? Inda za ka zauna da su a siyasance, za su gaya ma abin da ke faruwa. Kana canzawa za ga an mille. Abin da aka neme mu da su jama'a shine mu din mu yi ƙoƙarin taimaka musu, shine imsaku bil ma'ruf. Allah ya sa mana sharuɗa, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko ina ba barna. Wani mutum ya sake matarsa, aka zo aka tambaye shi lokacin da take masa laifi, ya ƙi gaya kowa. Da ya sake ta kuma sai suna zuwa, wasu suna so ji wai akram kala ya aka yi na kuka rabu da wannan matan nan? Sai ce ai yanzu ba matata bace, in na faɗi wani abu na aibi kanta ina cin naman ta ne, ba zan yi ba. Kuma abin da yasa ba zan gaya muku lokacin da muka zaune lafiya kuma asiri na ne. Wato ko ta kaga mu kam yanzu idan mutum ya rabu da mace, in ya san ta masa laifi mai yawa, Allah Allah yake hadda wanda ya santa. To wannan kuma bata mata kasuwa ne. Wataƙila kai ta yi wa, in ta je gidan wani ba za ta yi ba, kai kuma kana tallata ta kan halinka ne. Saboda haka an hana idan mutum ya rabu da mace ya dinga aibata laifinta da yawa, sai dai in a bakin waɗanda suke neman sulhu, to faga abun da ta mun don a gyara. Amma in ba su ba, ba ce ka yi magananta ba. Haka ka samu mutum abokinka ne, to abun da yake faruwa tsakanin da iyalina kaza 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 kaza, wataƙila shi kuma nasa da ya danne bai gaya ma ba ya fi naka muni. Haka ne jama'a? Saboda ba a so sai wanda zai ma gyara, sai wanda zai taya ka cikin maslaha. Shi kam labudda a gaya mishi, amma wanda ba wannan ba na me kuma yanzu ka je ka gaya ma me zai iya yi? To ka riƙe asirinka. Babun fil bikri yuzawwijuha abuha wala yasta'miruha. Kaga abin da su malikiyan suke gani, ubanta yana da dama ya aure da ita, ko neman izinin ba zai yi ba. Zai yiwu. Haddathana Usman ibn Abi Shayba. Na'am.
Wannan hadisin ma da yake cewa ghairu mahfuz kenan. Akwai za mu ɗaukar sa matsayin shazi kenan.
Na'am. Na'am, a istilahin malaman hadisi. Na'am. Eko sai dai akwai ghairu mahfuz zai zama shazi ta wani ɓangare a gun marwaitan wa'annan wannan isnadin.
A wannan isnadin, amma a same shi a wani wuri. Ka fahimta? Na'am. Babun fil bikri yuzawwijuha abuha wa la yastamiruha. Haddathana Usman ibn Abi Shayba. Mun tsallake? To, haddathana Usman ibn Abi Shayba, haddathana Muawiyah ibn Hisham an Sufyan an Isma'il ibn Umayyah, haddathani athiqatu an Ibn Umar qala qala Rasulullah amiru an-nisaa fi banatihinna. Ku shawarci mata ga abin da ga faran da zo. A shawarci mata wajen aure da yayansu zai taimaka ma sosai. Ba kaskanci ba ne gare ka, ba mijin hajiya ba ne kai, ba ka da iko a gidanka ba ne, zaman lafiya ne. In mun fahimce shi ta wannan yaren shikenan magana ya gare. Wannan zaman lafiya ne da kwanciyar hankali da ake da cikin gidanka. Ga abu da nake so na yi, to a yi bincike, sai ka je ka yi bincike. Eh, ni ma na zo na samu. Aka ce mace in ta ce ma an ma sallama a ƙofar gida da daddare, ta ce to ka bari tukunna mu gane ko waye ne. To aka ce nan ka karɓi shawararta. Ka zo da sassafe za ka fita, ta ce ma a'a, daurin aure za ka yi, jana'iza za ka tafi, wani abu. Sai ta ce ga dan abun da ɗan kin zama na breakfast, to karɓa ko kaɗan ka taba. In kai garaje ka tafi kai ba, sai kai azar ba ka samu komai ba. To a nan ne gazawar ka ta dattijo zai bayyana, har bayyana. Za ka yi ka shiga wani abu da zai hana ka cin abinci, amma in ka ɗan taɓa, wato kai karin kumallo a gida. Aka ce wa irin wayannan shawararin kam mu karɓa. Haka zalika kuma wajen auren da yarka, domin su kuma suna da abin da suka gani, abin da manzon Allah ya ce mu shawarce su. Amirun nisa'a fi banatihinna. Yanzu dan Allah, in an samu mutum wanda ya karɓan maganan matansa akan auren da ƴaƴansa, laifi yake da shi ko mijin hajiya ne? Ko daidai da yake yi? Amma a society mu fa, na mijin hajiya ne, sai ce bai da magana, matar ce take kaza, bai da bakin magana, maganan tana cikin gida. Ba laifi ba ne malam don magana ta ka. Abun da kawai ba a so, bayan an aurar da ita, duk wani borin da ta ɗauko ta kawo nan kuma ka ce za ka saurari uwar, to nan ka za a samu matsala. In dai ta gamsu aka yadda aka yi auren nan, in an kawo case to ka magance shi, ba su sani ba, su ma ya fi musu kwanciyar hankali, domin su ƙara wuta fetur kawai suke kullum. Abu zai kyau in ka dangana gare su, sai ɗaiɗaiku, ba dukansu ba su ma suke haka, to sai ga kuma an samu matsala. Amma kai ka take, in an kawo abu, musamman abun da ya kawo kuncin rayuwa, kana da ikon ka taimaka. Taimaka wannan shine sulhu tsakaninku. Ta zo ta yi complain na wasu al'amura na kuncin rayuwa, kai kuma kan Allah ya baka dama, me za ka yi? Wa'ancan problems din za ka je ka solving nasu, shikenan, kar ka ce komai, za a zauna lafiya. Idan aka yi rasuwa tsakaninka da matarka, garin da ka aure ta da inda kake zama akwai nisa, sai aka yi wani rashi a gunsu ko wani abu mai muhimmanci ya taso, idan ka samu mahaifin ya kira ka a waya, wane, eh, to ga abin da yake faruwa, amma a irin yanayin da ake cikin nan ba sai ka zo ba, ba sai ka ɗora akan ka ɗawainiya ba, ko matarka kar ta zo, sai ya kira ta ita ma. Yanzu na kira mijinki na ce masa yanayin da ake ciki yanzu a bari sai an samu sarari, kuma nan gun inda kuke masu karɓan gaisuwa ne. Ka samu surki ko baka samu ba? Ka samu. Sai ka ce a wane ina da dama, a ni na ce ka bari, to ka bari, don tarbiyyantar da yar, don tarbiyyantar mai. Na'am. Amma in dai ka ce za ka iya runguma irin wayannan abubuwa, to sai ka je ka faɗi a hanya. Akwai wani mutum a nan garin, a cikin Yola yake, babba ne a cikin dattijan Yola, kusan gwanda so ne. Eh, me nake cewa? To, Allahu akbar. Ya aurar da yarsa a Kano, Kano kuma a ƙaramar hukuma ce. To sai ya tashi daga nan zai tafi aikin haji ta Kano. Ya je Kano zai kwana, sannan kashe gari sai ya wuce aikin haji. Walin Adama ne na da, ban san cikin walin ba waye ba, da yake aikin alkhairi ne ko kuma abu ne mai kyau a sana. Wato irin tarbiyyar da dattijai suke baya ba 'ya'yansu a da. Da ya je Kano sai ya aika wa 'yar, to na zo gani a nan Kano amma zan wuce aikin haji, ki zo mu gaisa. Sai ta turo a gaya uban, mijina baya gari. Allahu akbar. Ya yi tafiya, kuma ba hali in fita gidan ban nemi izinin sa ba.
Misali irin su Ungogo ne ko fa a Rano fa ta fito, ko kuma a garuruwa dai kusa da Kano ne. Ita ce ai ba zai yi ba, ba zai yi ta bar ɗakin mijinta ba tare da izininsa ba. Waye ya zo yana neman ta? Sai ce to shikenan, a gaya mata sai sun haɗu ranar tashi kiyama, domin shi a yadda yake ji ba zai dawo ba. Wallahi kuma hakan Allah ya masa. Ya je ya gama aikin haji, kuma dama abun ka da wanda ya shirya wa lahira da likafanin sa ya tafi. Abin da ya harami ya ce tun yana tafiya a nan, ya ce tun Allah yadda a yadda nake jin nan ba dawowa zan ba. In naje zan yi ibada da wannan haramin nan, shine kuma zai zama likafani na. Haka Allah ya masa. Ya je ya gama aikin haji, ya je ya dawafi, daga baya na dawafin ƙarshe ya ga zamilansa da yake tare da su a ɗaki, ya ce ina jin ba dole ba ne yau ɗin nan in kwana, a jikina nake ji wannan abu. Ya dawo ya yi wanka, ya sa abin nan likafani kawai za mu ci, ya sa haraminsa, wallahi ya kwanta a ɗaki, Allah ya ɗauki ransa a Makka. To shikenan, ba dai ya tura ya ce mata sai sun haɗu a kiyama ba, ya tabbata. Aka dawo da labarin rasuwar mahaifin, za a zo karɓan gaisuwa nan Yola. Ta ce miji bai dawo ba. Allahu akbar. Ba za ta zo gaisuwa karɓan gaisuwan ba, ba ta zo ba. Sanda mijin ya dawo, da mijin ya dawo ta ce masa kaji kaji kaji, ina so na je na gaisuwa. Maimakon su zo tare, bai kyauta ba wannan mijin nan, ni ana fa Allah bai kyauta ba. Ita kaɗai turo ta, kuma ya bata sati ɗaya. Da ya bata sati ɗaya, ta zo an yi kwana 5 na shida sai ɗan uwanta shaƙiƙinta ya rasu. Dole ta ƙara ko? A'a, ba kwana 5 ba, gobe za ta tafi ya rasu. Dole sanda ta ƙara kwana 3 na karɓan gaisuwa da kuma alheri. Wanta akwai wanta na karatu a Kano a lokacin. Kawai da mijin bai ganta ba ta ƙara kwana 3 ya rubuta mata cika. To da ta ita bata sani ba, ba kamar yau ba ne. Ta kama hanyar tafi Kano, sai ta sauka gun wanta, shi da iyalinsa yake yana karatu a wurin. Sai wan ta sallame shi bayan sun dawo karɓan gaisuwa kenan. Ta ce to ni zan wuce ɗakina. Ta ce wani ɗaki? Ya ce mata wani ɗakin ki? Ja, ya za ka min wannan tambayar? Sai ce to ga takardar ki an sake ki. Me na yi? Ya ce kin ƙara kwana 3. Daga nan aka haɗa ta da wani ya dawo da ita. To wanda ya ba labarin ya ce shi kuma abin da ya ba sha'awa kenan ya aure ta. Ce wannan mata ta ce a aure ta. Ya aure ta, Allah ya zurta su da ‘ya'ya maza 2 da mata ya gaya na manta wallahi. Amma dai sun hayayyafa kuma ‘ya'yan sun yi albarka. To wannan tarbiyya ne da ake ba wa ‘ya'ya mata a da. Yanzu ka gwada mana. Ba a Kano za ka tashi ba, tana Kano za ka tashi a nan. To sai ta zo. Kuma za ta ji za ka kai garaje ka dawo. Wacce take da ƙoƙarin ta bari in an gama aikin haji kan ku dawo ma za ka same ta a gida. Haka ne? Mijin yana nan baya nan wannan ruwansa ne. Ya ma zai fara to. To wannan irin tarbiyyar da ake ba yaya a lokacin ne za su ɗaura wa mace aure ba ta sani ba, a zauna lafiya. Ta wajen jama'a. حدثنا جرير بن هزام أيوب عن عكرمة عن عباس أن جارية za a zo a fayyace wace jariya ce, za hada sunanta za a faɗa nan gaba. Amma nan lafazin anna jariyatan bikran, yasa bai zama bikratan ba?
Wani hadisin farkon ba.
Wannan na biyu ne ko? To dawo, ka dawo. To ana jariyatan bikran atatin nabiyya, ta zo gun manzon Allah, fa zakarat anna abaha zawwajaha wa hiya kariha. Sai ta ce ya rasulullah, mahaifina ya min aure, bana son aure, bana son mijin. Fa khayyaraha annabiyyu, annabi ce kina da zabi, an tabqaina fi baiti zawjiki wa an tufariqihi, kina da zabi ko ki ci gaba da zama da gidan ko kuma a raba auren. To nan hadisin nan bai fayyace ba, za a zo hadisin da zai zo gaba zai faɗi maganar dalla dalla. A nan fil hadisi, a wannan hadisin dilalatu ala tahrim al-ikhbar lil abi li ibnatihi al-binti ala an-nikahi wa ghayrihi min awliya bil aula. Anan hadisi abin da ya ce dilalatan ala tahrimi al-ijbari, Shari'a ta haramta aurarwa mace miji dole. Kun ji? Wato auren dole shari'a ta haramta shi. Ayo mace auren dole? Na ɗazu ya ce a nemi shawara. Haka ne? Nan kuma wata ta zo ta ce amin, annabi ce a raba. Ko kuma in kin ga dama ke ne yanzu. Yanzu in ta ce ba ta so, ya za yi? Sai a raba. To sai ce to wannan fa uba ne, ya ga wakili? Sai ne suka ce ya uba ne fa. To kai ga yamin wakili fa. Ya ce wa minal awliya bil aula. To kenan wanda aka bashi jibintar lamarin wata mace, maganar tilas bai taso ba. Wa ila adami jawazi ijbari abi zahabat al hanafiyatu li hadha al hadisi. Hanafiya ta ɗauki wannan hadisin ta riko da shi kaf, ba auren dole. Shikenan. Wal bikru yasta'miruha abuha wa yati fi al bab alladhi yalihi. Wa dhahaba Ahmad wa Ishaq wa Shafi'i ila anna lil abi ijbaru ibnatihi al bikru al balighati ala nikah. Ku ji abin da wayannan fuqaha suka ce. Wa da ba? Ahmad, Ishaq, Shafi'i suka ce uba na da iko ya aurar da yarsa dole. Uba na da wannan ne? Wannan damar. Suka ce mafhumul hadis, su ba kan zahirul hadis ba, a mafhum ne. Mafhum. Domin me? Lakil khiyaru aka ce. Ko ba haka ba? Da auren ɓatacce ne ko haramun ne mutlaƙan, ai ba maganar zancen khiyar. Kun ji? Wato za a yi an dace falillahi alhamdu. In ba dace ba, sai a raba. Kaga nan jawazin kenan zai yi. Inda ba zai ba sai a ce duk mutumin da ya aurar da yarsa dole auren ɓatacce ne, wa zai ce akwai khiyari tsakanin? Wato su suka ce mafhumul hadisi a wajen khiyar shi yake cewa akwai jawazu a ciki. Ilimi yana da amfani wallahi. Wa'annan a'imman nan wato suna da kadami rasiki cikin ilimi. Ga hadisi, kai a ganin ka hadisin nan zahirinsa ai ga abin da suka ce, a'a, ai ka manta wani abu cikin hadisin ai. Da ba a yadda ba, ba a bata zabi. Da bai halatta auren ba, da auren haramun ne. Me ka maganar zabi? In ta zabi ta zauna kan kace auren haramun, akan me za su zauna? Akan haramun za su zauna? Sai a baka fahimta ba ne. To mun gode Allah da ya baza mu wayannan su ne magabatan mu. Insha Allah in dai muna bin wannan ba za mu bata ba. Yuqamul, wato maqamul mantuq ne. Mafhumi ba mantuqi ba. Mun faɗa a can a cikin usul fiqi muka ce akwai mafhumul lafzi, akwai mantuq. Kun ga nan yanzu ya zo? Wato a mantuqi hani ne, amma mafhumi fa akwai jawaz. Tayyib. To alhamdulillah, ma Allah ya kawo mana misali da za mu dinga buga misali da shi a cikin mafhumi da mantuqi a cikin magana. Ku riga mana hadisin nan kada ya ƙwace, don zai zo ya mana kiyana ranar buga misali. Hadisin ai anna jariyatan atat nabiyya fa zakara anna abaha zawwajaha wa hiya kariha fa khayyaraha an-nabiyyu. Wannan takhyirin shine akwai mafhumi da mantuqi cikin sa. Sai ya ce mene? Akwai maganganu a ƙarƙashin hadisin nan sosai, kuma maganganu ne masu kyau na fiqihu. Ya kuka ce? Ra'ayinku mu fayyace su? Maganganu ne masu kyau sosai. Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim al-Jawziyya, ga abin da suka ƙara mana, suka ce ai Barira take cewa, Ummul Mu'minin Aisha ta ce, anna fatatan dakhalat alaiha faqalat inna abi zawwajani ibnu akhihi liyarfa'a bi khasisatahu wa ana kariha. Wato uban yana da target ne, yana da wani abu na biyan buƙata a cikin ransa da wajen wancan auren da ya wa yarsa. Shi ba damuwansa ba ta yadda ko kar ta yadda, akwai aim nashi. Wannan biyan buƙatar ransa ita ce gabansa, ko don kare girmansa, ko yaron gidansa ne kar ya fita hannunsa, yana kula mai da dukiyarsa, ko kuma don a haɗa ƙarfi da dangi mai kauri ko kaza kaza dai, akwai dai aim a cikin ransa. Shine abun da ya yi. Shari'a kuma za ta duba mai wannan? Qalat ijlisi hatta ya'ti annabi. Da na samu Ummul Aisha nace ga abun da aka mata, ce zauna sai annabi ya shigo. Gwanda a case ɗin nan za ta yi kishin harkan mata, ki zauna abunki har sai manzo Allah ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ja'a Rasulullah fa akhbarathu fa arsala ila abiha fa da'ahu. Annabi ce a kira uban ya zo. Da aka kira shi, fa ja'ala al-amra ilaiha, sai annabi ce to yanzu magana na hannunki. Fa ja'ala al-amra ilaiha, magana yana hannunki, ke amarya, magana na hannunki. Me yake nan? Na'am, na'am. Faqalat ya rasulullahi qad ikhtartu ma sana'a bi. Shikenan ya rasulullahi, tunda abun haka ne, na haƙura da abun da ubana ya zaba mu. To nan ne kawo ƙara, me amfani kawo ƙara? Na qad ikhtartu bima sana'a bi, walakin aradtu an u'allima anna lin-nisa'i min al-amri shay'un. Kawai na ja ne don a gane mu ma fa muna da fawa, muna da abun faɗa. Wani yana ya mai abi kathir na abi salama ta qala an kaha rajulun min bani al-munzir ibnatahu. Kaga mun samu gari a bani al-munzir ne aka yi, har sunan sai an zo an gaya mana a hankali, mu bi a hankali. Min bani al-munzir ibnatahu wa hiya kariya, fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa radda nikahaha. Nan kuma da ta zo wata waƙiya ce, suka ce ba wancan ba. Tana zuwa ta faɗa, annabi ce to auren ki me za ta ce fitan gidan zan yi, sai ki fita. To ku kuma fa na san yau kan abu mutu dotti da yawa abun ba zai mutu daɗi ba. Wa amala hadhihi alqadaya wa amalu hadhihi alqadaya wa ashbahiha ala anna as-sayyib duna al-bikri khilaf muqtadaha لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسأل عن ذلك. Wasu malamai wasu suka ce wai a nan gumma mu fa ba mu ji wai wannan matar bazawara ce ko ba bace hadisi, kenan duk ɗaya ne. Kai malam. ولو كان الحكم يختلف بذلك لانفصل وسأل عنه. والشافعي ينزل هذه المنزلة العموم. Shi ma Imam Shafi'i ce wannan fa gama gari ne, ko bazawar ma haka ce. Wa yataju bi kathir. Wa zakara Abu Muhammad ibn Hazm min tariq Qasim ibn Asbaq an Ibn Umar anna rajulan zawwaja ibnatahu bikran fa atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faradda nikaha. Wa zakara Daraqutni hadha al-hadith fi sunani wa fi kitab al-ilal wa alahu bi riwayat rawi anna amma zawjiha ba'da wafati abiha wa zawwajaha min Abdullah Ibn Umar wa hiya binti Uthman bin Mas'ud. Gashi ta fitar yanzu ir Uthman ir Mas'ud ce. Usman bin Mas'ud kuma ai kawun Abdullahi dan Umar shine wanda da ya rasu a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi gawarsa. Ba kowane mutum annabi yake zuwa jana'izarsa ba, ana dai sallah amma a bi gawa ba kowane mutum ba ne. Wani lokaci annabi yakan haɗa mutum da ya rasu aka sallashe shi da sahabbai su binne shi, shi kuma ya shagaltu da wata muhimma. Amma in kaga manzon Allah ya tashi musamman ya bi mutum har makabarta, to na musamman ne mutumin. To Usman bin Maz'un suna cewa a cikin muhajirai farko wanda ya kwanta dama a Madina Usman dan Maz'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faja'a wa waqafa ala qabri fa athna alayhi khairan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya kan kabarin sa ya ce wannan mutum ya ce Allah kai ka aike ni annabin Allah, ka aike ni kuma in isar da saƙon nan gun mutane. Waɗannan na daga cikin mutanen da na kira suka amsa mun. Ya Allah ka zama shaida, ni shaida ne akan lalle na kira shi ya amsa. Shi yasa Zahabi a tarjamansa ya ce fa kana min awliya illahi min sahabati, wato a cikin sahaba ma na daban ne. Abin da yasa kai sunansa bai shahara ba, mutuwa da wuri, amma girmansa ya kai girma, amma ya bar duniyan da wuri. حماد بن عبيد حدثنا حماد بن زيد عن أبي أيوب عن عكرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال أبو داود لم يذكر ابن عباس كذلك رواه الناس مرسلا معروف. Wato wannan hadisin sun dan samu sheshe kuce kaɗan a kansa wanda muka karanta yanzu nan, sai dai sheshe kuce akan isnadi ne. Wasu suka tsaye da shi kan Ibnu Umar kadai, wasu suka ce Ibnu Umar daga manzon Allah. Wannan shine suke ce masa akwai ziyadatu siqati, wanda ya bashi sahabi maganan sahabi ne, wace a daga manzon Allah ne. To kenan wanda ya ƙarin ne, ya yi ƙarin raf'i kenan. Wato ruwayar hadisu mursalan wa marfu'an. Babu fi sayyibi. حدثنا أحمد بن يونس وعبيد الله بن مسلمة قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن الفضل عن نافع بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله الأيم أحق بنفسها من وليها والبكر تستأذن في نفسها وإذنها سماتها وهذا لفظ القعنبي. Duka maganganu ɗaya ne abinda muka karanta a baya. Na ji da na ji abinda muka karanta a bayan shine a nan, sai dai da bambance bambance a wajen mafhumai na wasu alfazu munfaradai. Amma shi yasa na ga abinda muka faɗa nan shine a nan, wannan babin kusan abu ɗaya ne, da ko ban fasara su babu ɗaya ne. Wannan za mu tashi babul iktifai, domin abin da ke ciki ba bambanci da muna kanta ko da da kobo da kobo ne yake tafiya. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada, kuskure kuma Allah ka gafarta mu. Karanta su kawo haka ko ba tare da fasara ba, don fasara abin da yake can shine nan. حدثنا أحمد بن حنبل شيني سفيان عن زياد بن سعد عن عبد الله بن الفضل بإسناده ومعناه السيب حق بنفسها من وليها. Ita bazawara ita mulkin kanta take ci. Wal bikru yastamiruha abuha. Me bambanci su da abun da muka yi? حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن صالح بن كيسان عن نافع بن جبير بن مطعم عن ابن عباس أن رسول الله قال ليس للولي ما سيد أمر. Bai da ta cewa wal yatimatu tustamaru wa sumtuha iqraruha. Me bambanci su? Shirunta tabbatarwa ne. قال أبي عن مالك عن عبد الرحيم بن القاسم عن أبيه عن عبد الرحمن ومجمع ابني يزيد الأنصاريين عن خنساء تو غاسونا تازو بنت خدام الأنصارية أن أباها زوجها وهي ثيب. النبي أراد إتنا بزاورة فكرهت ذلك سيتتي بانا سو فجاءت رسول الله فذكر فجاءت رسول الله سيتزوى منظوم الله فذكر ذلك له فرد نكاحها. Annabi ce a bata aure, ki tafi tafiyar ki. Naga ba bambanci ne, sai sa ko ba mun karanta su ba ma ba wani sabon abu. Za mu tashi babu iktifa. Wai wa za ka kawo matar tukunna? Ba kana so kawo mata miji ba, wa za ka kawo? Shine iktifa. Kufi wa zai zo da zai zama lallai ta san kawai wannan yana da class din da zai aure ta, zai aura ya isa. Ba shine kufi ba? Yau wato a hakan in kana kawo kuf'in ne ba a samu matsala sosai. Amma in ka kawo ba kufi ba, kufi yana nan a wajen wadata, wajen tsufa, wajen kyan halitta. Kamata suna son test. Yawwa, akwai capacity. To wasu abubuwan musamman tsofi-tsofin nan, ku daina cewa za ku aure ƙanana, don kun je maganganu za su fara tashi ne. In kun je za ku aure, baka da kuɗi, in kana da kuɗi kan wa zai ka? To musamman wannan zamanin mu nan, amma da ka fara farin gashi to ka kiyaye kanka wallahi. Kana da farin gashi ba kuɗi, arawun la yuhibbuna man qalla malahu wala man ra'ayna Shayba fihi wa qawwasa. Kace mata ba sa son marar kuɗi, ba ta son tsoho, ba ta so. Amma in kana da kuɗi ko kana da tsufa ba ka da matsala. Hariri ya ce ba ka da kuɗi ko ba ka da uba ba matsala. Kana da kuɗi ba ko ba iyaye ba kar ka damu, kuɗi za su zama iyaye kai sai. Haka ya ce cikin Maqamatul Hariri, amma kar ku biya wannan maganganun. To na ya ce in bai zo da kiyar ba. Eh eh Allah. To ni abin da ke tambaya, yana dan hajiya wani abu ne? Yau wato